Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa sabon shugaban 'yan sanda na ƙasar. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ɗora alhakin kai hari a jihar Imo ga ƙungiyar mai fafutukar kafa ƙasar Biafra, wato IPOB. Hukumar kare fararen hula ta kama wasu mutane huɗu bisa zargin yi wa wata mata fyaɗe sannan suka hallaka ta. An hallaka mutane takwas a wasu hare-haren 'yan bindiga a jihar Kaduna. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Afrilun shekara ta 2021 miladiya. Ma'aikatan kotuna a Najeriya sun fara yajin aiki a yau Talata. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a a Najeriya mai suna JUSUN ce ta umarci dukkanin ma'aikatan kotuna a ƙasar da su fara yajin aiki daga yau. Tun da farko ƙungiyar ta fitar da sanarwar bayar da umarnin shiga yajin aikin ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar IM Adetola, wanda suka fitar a ƙarshen makon da ya gabata. Ma'aikatan kotunan sun shiga yajin aikin ne a sakamakon rashin ba su damar cin gashin kansu wanda gwamnatocin jihohi suka ƙi. Tuna baya shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarni ga gwamnoni da su baiwa kotuna damar cin gashin kansu. A watan Maris, ƙungiyar ta baiwa wato gwamnonin wa'adin makonni 3 domin amincewa da buƙatunsu ko kuma su tsunduma yajin aikin. Bayan shiga yajin aikin, a yau kotunan sun kasance a rufe kamar yadda Matashiya TV ta zagaya kuma ta gane wa idanta. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa a Najeriya ta zargi 'yan ƙungiyar IPOB da kai hare-hare a jihar Imo. Sufetan 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu Abubakar ne ya bayyana hakan, sannan ya baiwa jami'ansa umarnin zaƙulo waɗanda suka kai harin. An yi amfani da bindigu masu sarrafa kansu tare da abubuwan fashewa a yayin da aka kai harin. Tuni sufetan 'yan sandan ya naɗa wato ya kafa sabuwar tawaga wadda za ta yi aiki musamman don gano yadda aka kitsa harin da kuma waɗanda suke da hannu a ciki. Har yanzu ba a bayyana ko an rasa rayuka a yayin da aka kai harin ba. Masu fafutukar kafa ƙasar Biafra ne suka kai harin zuwa ga gidan yari da ke da kuma helikwatar 'yan sandan jihar Imo a babban birnin jihar wato Owerri. An aike da ƙarin jami'an tsaro jihar domin tabbatar da zaman lafiya a faɗin jihar. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da harin da ƙungiyar IPOB masu rajin kafa ƙasar Biafra suka kai a jiya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce wannan abin takaici ne kuma ta'addanci ne tsagwaransa. Shugaba Buhari ya bayar da umarnin jibge isassun jami'an tsaro a jihar Imo domin tabbatar da zaman lafiya. Haka kuma shugaban ya bayar da umarnin hukunta duk wani wanda aka samu da hannu a kitsa ta'addancin. Sannan shugaba Buhari ya buƙaci al'ummar da su bayar da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Ana zargin masu ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra da kai harin wanda aka kuɓutar da mazauna gidan yari sama da 2,000, sannan aka ƙona helikwatar 'yan sandan jihar. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana labaran abubuwan da suke wakana a yankunan ku ta hanyar kiran mu ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar wato dukkanin shafukan sadarwar zamani namu mai suna Mujallar Matashiya a Facebook, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter ta 'yan Matashiya. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com.
Bari mu karɓi wannan saƙo. Jama'a, assalamu alaikum. Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za mu ke kawo muku takaitattun labarai a shafinmu na Facebook mai suna Mujallar Matashiya, yayin da shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin Zamantakewar Ma'aurata zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 10 na dare. Sai shirin ku mai farin jini na 'Yar Cikin Gida da muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida. Za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ana Yi da Kai, wanda ke taɓa dukkanin ɓangarorin da suka shafi al'umma baki ɗaya, za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Sirrin Ma'aurata za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Kuma Tso Mu Tattauna wanda muke kawo muku shi kai tsaye za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shirin Dandalin Kannywood wanda muke leƙawa masana'antar shirya fina-finai za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Shirin Ciki da Gaskiya da muke tattaunawa da 'yan siyasa za mu ke kawo muku shi a dukkanin ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Ku kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sadarwa kamar YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya. Domin karanta labarai da rahotanni za ku iya ziyartar dandalinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Why, thank you.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa sabon shugaban 'yan sandan Najeriya na riƙo. Muhammadu Buhari ya naɗa DIG Usman Alkali Baba a matsayin sabon sufetan 'yan sandan Najeriya. Ministan kula da ayyukan 'yan sanda a Najeriya Muhammad Maigari Dingyadi ne ya bayyana hakan a yau. Kafin kasancewarsa sufetan 'yan sandan Najeriya, Usman Alkali ya kasance muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa wato DIG. Tun a baya wa'adin tsohon sufetan 'yan sandan ya cika, kuma a watan Fabrairu wanda ya gabata, shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara wa'adin shugabancin nasa a har zuwa watanni 3. Bayan ƙarin wa'adin ya kasance a matsayin shugaban 'yan sanda tsawon watanni 2 da 'yan kwanaki, al'amarin da ya zanyo cece-kuce daga 'yan Najeriya. Naɗin sabon sufetan 'yan sandan ya biyo bayan wani hari da aka kai jihar Imo, wanda aka kuɓutar da masu laifi sama da 2,000 a gidan gyaran hali na Owerri. Sai kuma harin da aka kai helikwatar 'yan sanda a jihar Imo, duka a Owerri. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce wasu 'yan bindiga sun kai hari garin har suka kashe mutane 8. An kai harin ne a yau a Kajuru na ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Kwamishinan al'amuran tsaro a jihar Samuel Aruwan ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau. 'Yan bindigar sun fara buɗe wuta akan wata mota ƙirar bas da wata akori kura wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane 5 a nan take, sai wasu da suka jikkata. Haka kuma 'yan bindigar sun kuma tare babbar hanyar fita daga ƙauyen Doka kuma suka buɗe wa wata babbar mota wuta, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar direban motar. Sai ƙauyen Inlo da 'yan bindiga suka kashe mutum guda tare da sace shanu 180. Haka kuma 'yan bindigar sun buɗe wuta akan wata ƙaramar mota wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda da jikkata wasu a ciki. Sanarwar ta fita ne a kwana guda bayan gwamnatin ta bayyana cewar ta ceto ɗalibai 5 daga cikin waɗanda aka sace a wata kwaleji a kwanakin baya. Tuntuni dai gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ke bayyana cewar ba zai yi sulhu da 'yan bindiga ba. Hukumar kare fararen hula a Najeriya reshen jihar Kwara ta kama wasu mutane 4 bisa zargin aikata fyaɗe kuma suka kashe wadda suka yi wa fyaɗen. Mai magana da yawun hukumar Babawale Zaid Afolabi ne ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da 'yan jaridu. Ya ce a ranar 2 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki suka samu ƙorafi daga wani Alhaji Musa Waziri wanda ya bayyana musu ɓatan wata mai suna Aisha Sani.
Lamarin da ya sa jami'an su suka yi haɗin gwiwa da 'yan sa kai da kuma ɓangaren 'yan sanda har suka kama mutane huɗu waɗanda ake zargi sun aikata fyaɗen sannan suka kashe matar. An gano gawar Aisha a cikin daji wadda aka same ta wadda aka samu kanta a yanke. Tuni aka miƙa ƙorafin da waɗanda ake zargi zuwa ɓangaren 'yan sanda a jihar, kuma za a zurfafa bincike a kai, wanda da zarar sun kammala binciken za a kai waɗanda ake zargi gaban kotu domin a yanke musu hukunci. To duka duka nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.